Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasin mu na yau shine ta'riful i'rab. Kenan mun ida da abin da ya shahi af'al, yanzu mun shiga abin da ya shahi i'rab. Za mu ɗauki ta'rif na i'rab a gaba, kuma mu kawo darasi akan alamatul i'rab al-asliya wal far'iyya kenan. Amma yanzu za mu fara ne da ta'riful i'rab. Bayan shi kuma akwai ta'riful bina da kuma ya ake gane bina'i. Za a ce i'rabi kaza ne, bina'i kaza ne. To menene ma i'rabi kuma menene bina'i? To yanzu wannan darasin zai nuna mana cewa menene i'rabi, menene amfanin i'rabi, kuma ya ake a san i'rabi. Abu na farko, mu ɗauki ƙa'ida ta al-i'rab. Ta'riful i'rab: al-i'rabu huwa taghyiru akhirul kalima bi taghayyuri mawqi'iha al-i'rabi. Ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, aw huwa ikhtilafu harkatu akhiril kalima hasba mawqi'iha fil jumla. Kenan menene fassarar i'rabin mu? I'rabi shine sauyawar ƙarshen kalma. A darasin baya dama na muku bayani cewa abin da nahawu ke koyawa shine sassauyawa ƙarshen kalma. Daga ƙarshen kalma ake gane wanda yayi da wanda aka wa da wanda yayi kaza da wanda yayi kaza, dukkan madauran anan suke. Shi yasa abin da i'rabi yake koyawa shine sassauyawa ƙarshen kalma gwargwadon bitagayyuri mawqi'a al-i'rabi, sakamakon ko kuma da sassauyawa mawqi. Abinda ake cewa mawqi, gurinta na i'rabi, ina ƙarshe kenan. Wannan ma'anar rabi bata fito ba daidai, sai mu je cikamakin ma'anar mu ta biyu, wacce shine ce aw iktilafu harkatu akhiril kalima, ko kuma shine sauyawar ƙarshen kalma. Kenan sassauyawar ƙarshen kalma, kowace ƙarshen kalma yanayin sassauyawar ta shine abin da i'rabi yake nihi. Yace hasba mawqi'iha fil jumla, kenan gwargwadon yanda ta afku cikin jumla. Kenan wannan shine fassara ta ta'arifin i'rabin mu. Kenan wagga ita ce ka'idar i'rabi, in ka ɗauka ka har da ce baka da matsala. To na san baka gane ƙwarai ba, yanzu mu shiga al'amsila kenan, misalai don ka gane menene i'rabi, ya ne ake yi a gano kaza da kaza. Bi ma'ana za mu ɗauki suna guda mu bashi maharakat daban-daban wanda suke sun sassauya da juna, don ka gane cewa i'rabi shine ke sauya komi kuma shi ke bada ma'anar komi. Ba dan i'rabi ba da ko Qur'ani ba zai karantu ba, ko da ya karantu ba a gane ma'ana ba, saboda i'rabi shine ke nuna ma wani shi kaza ko kuma wani shi aka wa kaza. Mu je mu ɗauki misalai. Misallan mu na yau za mu yi su ne akan daraba da kuma zaidun. Abinda daraba yake nihi fi'il ne almadi, kamar yadda na san ka gani a darasin da ya gabata. Daraba yana nihin ya buga, ya buga, yani daraba ya buga fakat. Zaidu kuma suna ne kamar yadda ka sani, kamar in ce Yusufu da sauran abin da ya kama da wannan. Zaidu suna ne. Kenan kana so ka ce Zaidu ya yi bugu, ma'ana Zaidu ya buga, sai ka ce daraba zaidun, daraba zaidun, kenan Zaidu ya yi bugu. Me yake nuna mana cewa Zaidu ne wannan bugun? Zaka diba ƙarshe akwai dammataini, akwai damma guda biyu kamar yadda kake gani. Mu je misali na gaba, duka da daraba daraba za mu ɗauka su don saboda ma'anar ta fito cikin sauƙi. Abu na gaba shine darabtu zaidan, darabtu zaidan, kenan na bigi Zaidu. Kenan yanzu da Hausa duka ma'ana tana bada Zaidu, Zaidu, Zaidu ne, amma da Larabci sai dai ka ce darabtu zaidan. Saboda mi? In ka duba za ka ga Zaidu anan ya zama mi, ya ɗauki fatha guda biyu ko kuma wasali guda biyu a ƙarshe. Amma a farko mi, daraba zaidu, daraba zaidu. Yanzu kuma darabtu zaidan, na bigi Zaidu, ko kuma darabtu zaida, darabtu zaida. Kenan in ka san Zaidun da ka buga, ka san shi sani na a aikace, shine darabtu zaida, na bugi Zaidu. Amma darabtu zaidan, na bugi Zaidu, kenan an zo da shi na kira Zaidu, ko ma wani Zaidu ne kenan yani. Shi ma wannan ma'arifa da na kira darasi ne, insha Allah zuwa gaba za mu muku shi. Kenan almuhim dai Zaidu anan ya zama mai wasali biyu, sabanin na farko inda ya samu kanshi da dammataini ko kuma damma guda. Mu je misali na gaba shine marartu bi zaidin. Kuma nan in ka diba ga marartu kamar na wuce, shine marartu, marra ya wuce, marartu na wuce, marar na mun wuce. Kenan marartu bi zaidin, na wuce Zaidu, ma'ana kamar ka wuce shi a bisa hanya sai ka ce na wuce Zaidu. To nan Zaidu ya ɗauki mi wasali biyu a ƙasa, saboda mi harafi na jarra ya zo shine alba, kamar yadda a darasin baya ma ka gani na sani.
Marartu bi Zaidin. Kenan in ka duba nan hali uku, ɗaya, biyu, uku kenan, zaka ga Zaidu ya samu damma, Zaidu ya samu nasba, Zaidu ya samu kasra, rufa'a da wasali a sama da kuma wasali a ƙasa. Amma kuma duk suna ne, kuma sunan mutum guda ne. Me ya haifar da wannan? Shigar i'rabi. A can shi yayi bugu, a nan shi aka buga, a nan wuce shi aka yi. Kenan suna guda ne, suna ɗaya ne a ni, amma kuma ya sassauya. Me ya sassauya shi? Yanayin irabi. Shine abin da ake nihi da hasba mawqi'iha fil jumla. Kenan gwargwadon yanda ya tsinci kanshi a cikin jumla, haka irabi ke caccanza shi. Sai mu je misali na ƙarshe, shine duriba Zaidu, duriba Zaidu, duriba Zaidu. Kenan an bigi Zaidu. Nan za ka ga nan wani fi'ili da yayi kama da daraba, amma kuma sai aka ce Zaidu. To nan duriba da daraba daban. In aka ce daraba, an san wanda ya yi bugon, amma aka ce duriba, kamar ka ce an bigi, an bigiwa ne, kenan baka san waye bige shi ba. Amma daraba Zaidun, da kaji Balarabe ya ce ma daraba kaza, to ya san wanda ya wannan bugu. In bai sani ba, sai dai ya ce duriba kaza, an kama mutane. Misali, an kama kaza shine an yi kaza. Baka da tabbacin waye, sai ka ce duriba. Yanzu duriba Zaidun, an bugi Zaidu. To Zaidu a nan ba fa'il ba ne, na'ibul fa'il ne. Kenan akwai misali, akwai limami, akwai na'ibin shi. To wannan na'ibin wanda yayi abin ne. An bugi Zaidu, to na'ibul fa'il yana zuwa marfu. Akwai sunaye guda bakwai da suke zuwa marfu, da suke zuwa da damma, su ma za mu kawo muku darasin su da mansubatul asma duka a gaba insha Allah. To nan misali, me yasa Zaidu a nan ya zama mai rufa? Kenan ya zo a matsayin na'ibul fa'il. Na'ibul fa'il kuma shi ma yana ɗaukan damma ne. Kenan maimakon Zaidu ya ɗauki damma a ko ina, a wani guri sai ya ɗauki fatha, a wani guri ya ɗauki wasali ƙasa, a wani guri kuma ba daraba ba ne, amma kuma sai ya ɗauki damma. Wannan shine ƙarshen darasinmu a taƙaice insha Allah.